Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. To, mun tsaya akan Arfakashazu. Arfakashazu, kamar inda aka sani, muna ɗauko salsala ne ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan wa'anda aka tsaro aka faɗe su ɗin nan sun biyo ta tsatson tsatso kan tsatso, tsatso kan tsatso, tsatso kan tsatso, amma duk tsatson da za su bi tsarkakakke ne. Domin me? Mai tsarkin wanda Allah bai tsarki irinsa ba, bai daraja irinsa ba, bai albarka irinsa ba, bai aminci irinsa ba, la ilaha illallah, bai ni'ima irinsa ba, bai ɗaukaka irinsa ba, bai buwayar irinsa ba, bai tabbatar da matsayin dindindin ba irinsa, bai ɗau yarda ya ɗora irinsa ba. Shi ne mai ƙadari, mai martaba, mai miƙidari a gun Allah subhanahu wa ta'ala, sayyidul awwalin wal akhirin, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah bai irinsa ba, alhamdulillah ba zai irinsa ba. Ni daɗin da nake ji, ko yanzu na tambaye ka nace da halitta Allah ka ga kamar Annabi Muhammadu, babu irinsa. Allah gafarta mala, inda shi a fito a ce da ni gashi, zan ce ba haka ba ne, a ban nasi, ni ina da nasusuwa akan Annabi. Allah bai kirkiro na bi irinsa ba a fadarsa, ina yawan faɗa. An gane? To wannan ta sa Arfakashazu, wato bayan ya girma, Allah subhanahu wata'ala ya sa aka nemo masa mace tatacciya tsarkakkiya. Jibrilu ce, tsarki ya tabbata ga Allah. Ga mace namiji bai taɓa taɓa taka ba, mai tsarkin mahaifa. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, to ku shaida za mu ɗauki sirrin mu ajiye a jikinta, sirrin da babu irinsa. Shi sa nake cewa iya manzo Allah tsarkaka ne, tsarkaka ne, tatattu ne, masu albarka ne. Duk mai neman albarka ma ina nemi iyayen manzo Allah. In ka ji mutum ya ce ba ni ba iyayen Annabi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kamar ya ce ba shi ba manzon Allah ne fa. Wallahi kamar ya ce ba shi ba Annabi ne. Kuma dama masu irin wannan ai mun gansu, na sha faɗa. Ai da ake cewa na faɗi wani karatu, na ce Alƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas ko zuwa sadaqallahul azimi, an gane, ba inda Allah ce mumini dan wuta ne, ba inda Allah ce musulmi dan wuta ne, amma Allah ce munafiki dan wuta ne, kafiri dan wuta ne, mushriki dan wuta ne. Amma duk sauran abubuwa zajara ne, kamar irin su cin riba, irin su zina, irin su sata, irin shan giya da sauransu. Duk Allah yana afuwa, amma ba da wayancan. Kuma na ce munafiki ka ɗauka wanda zai zauna kan dakali ina ganin kunshin ledan wancan jiya ta fita jiya girma, wannan shashasha ne me da mutane. A tataccen munafiki, tsantsar munafiki, wannan zuciyarsa ta ƙi karɓar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. A zahiri ta karɓe shi, ya taɓa ɗansa a baki, amma a zuciyar babu shi. Ba mun gani ba, akwai Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, ra'asul munafiqina. Ka duba ba, Allah gafarta mala, wannan shi ake cewa munafiki, tsantsar munafiki wannan ne. Ga shi ga manzon Allah ya karɓa addini a hannun Annabi. Sai aka ji wata kissa ma, ka gane abin da ya na munafunci, aka gane shi, zuciyarsa ce gaba ɗaya ba ta son Annabi. Ran nan Annabi alaihi salatu wassalam ya taron sahabbai. Ka san shi manzo Allah akwai haƙuri. Allah fa sa ce da shi, wasabir alama yaqulun wa hajurhum hajaran jamila. Ya Annabi Muhammad, ai lallashi ne, kai haƙuri akan abin da suke gaya maka. Duk ba irin wannan mutane yanzu ba ne. In a wancan lokacin suke, wa'annan su za a ware su ne munafukan. Kuma wallahi wannan ai sai ta aiki akan su har yanzu. Kaji da Allah ya ce Ka haƙuri alama ya ƙulo akan abin da suke faɗa. Wa hajirhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ya Rasulullah, ƙauracewa mai kyau. Allah ce wazarni wal mukazzibina, banni da masu ƙaritawa, ulin na'amati wa mahilhum qalila. Allah ce masu ƙaryata ni'ima ta, rahama ta, albarka ta Annabi Muhammad, Allah ce wa mahilhum qalila, dan jirkita musu kankani. Inna ladaina an kala wa jahima, a gunmu Allah ya ce akwai bulala, akwai bankashi, akwai wa'azi, an kalan wa'azi, gargaɗi na me wa jahima. Allah ce wa jahima, akwai jahannama, akwai wata jahim wanda yake abincinta wa ta'aman za ku satin wa azaban alima. Abincinta ka san me za ku satin? Wata ƙaya ce Allah ya shuka, ana ce mata zargiwa. In aka sa maƙiyan Annabi Muhammad, maƙiyan Allahu a cikin wuta, ya rabbi yunwa, shi ta kiran ju'i, yunwa ya rabbi. Sai Allah ce a tambaye su za su sha, za su ci, ce eh. Sai Allah ce a je wannan ƙayar da shuka an tanade ta dan maƙiya Annabi Muhammad. Ka ji daga guna fa Allah gafarta mala, duk mai kin manzo Allah wannan ƙayar zai ci. Inda ka san raƙumi na cin ƙaya na jin daɗi, haka zai ci kai, to shi ba zai ji daɗin ba ma. Allah sa ɗebo ta, sai sun mala'iku zabaniya sun ba sun ci sun kakkarya, sai ta zo ciki, Allah ce ta miƙe ta baƙe baƙe, sai wallahi jikinsu kamar bayan bushiya yake dawowa, ƙayar ta fito zaƙo zaƙo su kumbura. Allah ce da zabaniya malakwa su amayo da ita, kuma ga ta fito ta nan. Haka za a ja hanjinsu ta bakinsu, idansu idanun talo talo, kunnensu yi faka faka, bakinsu ya buɗe, hancinsu ya kumbura. Maƙiya Annabi Muhammad kenan a duniya. Kaji ba? A janyo ƙayar, ala gafarta mala, a zare ta daga cikin hajjin da ya farfashe. Allah ce a mai da su fazuqu falan nazidakum illa azaba. A mai da su ba za mu ƙara mu komai ba, maƙiya Annabi Muhammad sai azaba. Amma innal muttaqina mafaza, masu tsoron Allah sun samu babban rabo. To kaji, shi yasa in kana son Allah kana son Annabi, in kana son Annabi kana son Allah, in ka ƙi Annabi ka ƙi Allah. To wannan Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina, ran nan fa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tsaya ka ji wani karatu, sallah za a yi, ɗan Salula izo ga masallacin Annabi fa, masallaci, ya ku bai ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, in kun saba Allah zai saba zukatanmu. Kaji ga annaba tsaye, in shiga sau ina bamban karewa, dan wuta ne fa mai wannan aikin. Yau mutanen yanzu da suke ta gaya annan magana duk ba da su za a cika wutar. Na rantse da Allah, duk wanda baya ganin Annabi Muhammad da kima har ike faɗar magana akan iyayen manzon Allah, ni nake gaya ma wannan, na rantse da Allah a ran alkiyama ba zai kubuce a hannun Allah ba. Kaji ba? Dan Salula gashi, shi sahabi ne ma, aka yi sallah har mayafinsa ina dunguran mayafin manzon Allah, aka yi sallah ina wani haka, wai shi ga musulmi yana ƙwaƙobarewa, in yana karatu ko in ka ji yanda yake fidda harafi sai kai mamaki, amma na banza, na banza mana, ina alwan Allah da wannan, kaga Allah karatu ba shi saukar da shi ba. Eh, aka idar da sallah, bayan sai ga Jibril ya zo, ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya safawatillah. Allah ya ce a gaida ka ya ma'aikin Allah, wannan fa da ibi ka sallar dan Salula, Allah ya ce ya ga ma dan wuta ne. In kai sallah a bayan manzan Allah a masallacin Rauda, lada 100,000 za a baka. La ilaha illallah, manzan Allah kenan. In kai sallah asuba lada 100,000, in kai sallah azhur lada 100,000, in kai la'asar lada 100,000, in kai magariba lada 100,000, in kai insha a bayan manzan Allah 100,000, 500,000 kullum za ka samu, in dai ga ka ga shugaban halitta Allah, ga rahama Allah, ga afuwa Allah, ga kafara Allah, ga yarda Allah, ga yardajjen Allah, wanda ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin abin da za a bauta Allah da shi, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, la ilaha illallah. Ina jin daɗin sunan Abdullahi, shi kansa manzo Allah sunansa Abdullahi, ya haifi Abdullahi, mahaifinsa Abdullahi. Kaji ba? Ibn Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi, shi Abdullahi dan Abdullahi ko baban Abdullahi. Wannan sunan Allah ya fi son sa fa a duk wani suna da ka sani.
Kuma inda akwai sunan da Allah ya fi so akan bawansa fiye da wannan, a gaya mun. Manzan Allah ba sunan da yake so fiye da Abdullahi. Ka ji ba? Ya yi sallah a bayan annabi, amma ga abin da, saboda in kai sallah a nan aljanna ce. Annabi ya ce mun bari na wannan ina kan rawdatin min riyadul janna. Nan rauda da ka ganta rauda, to akan aljanna take. Annabi ya ce gu uku a duniya aljanna suke. Ka'aba tana kan aljanna, masallacin Annabi na kan aljanna, Baitul Maqdis yana kan aljanna. Wa'annan guda uku a duniya suke, amma ƙorama aljanna a ciki take. To ka ji ba? To ya za ka zo ka bi bayan rahama a ce kai dan wuta ne? Ya zo ya sallah tare da annabi an ce dan wuta ne shi, algafarta malam. Ka ji wannan karatun fa. Ran nan annabi ya kwaɓa takalmi, Anas sai ya ɗebi takalman. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ƙwace ici, haba Anas kawo, ka share masallacin Annabi, ka yi cefanen gidan annabi, ka share turken dabobin annabi. Haba Anas, kai kaɗai za ka samu lada a mu ba ma so mu samu lada a gun annabi. Ya karɓa takalman annabi ya sa a nan ɗin hamatarsa ya riƙe. Shi fa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina. Aka ce to ka bai takalmi, ce ai sai zai sa. Annabi ya kalla ya sa annabi takalmi har da shafe kafa annabi. Annabi ya fara tafiya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahunka ina gaida kai. Bayan haka ice a gaya ma wannan mutum da ya riƙe ma takalmi ya sa maka, ba sa ma takalmi ba, Allah ce ko taka ma yayi a kafa ya rinka tafiya da kafa kashi ne. Allah ya rantse da zatinsa sai ya kona shi a wutar jahannama. Ka ji dan Allah, dan kai gaba da annabi Allah ya ƙyale ka, waye kai ka taba iyayen annabi Allah ya ƙyale ka, da kai da magoya bayan ka, na rantse da zatin Allah sai kun yi ihu a gaban Allah ran alkiyama. Annabi ba wasa ba ne, ba a wasa da manzon Allah. Duk wani wanda zai wato mai ga ƙarya ke rabu da shi kawai. Ko yanzu bawan Allah an ka tunkare da bala'i, ba Allah ya tunkare ka ba, bare annabi. Algafarta malam, wanda ya fi kowa sanin Allah a sama da ƙasa a duniya gaba ɗaya, ba wanda ya san Allah tsantsan sanin waye Allah fiye da manzan Allah. Ko akwai shi? Babu. Algafarta malam. To kaji ba? To bayan wannan sai aka yi yaƙi, aka samu gurasa irin ta sha'ir ɗin nan. Sahabbai suka ce da manzo ya Rasulullah, kwana uku baka ɗanɗana komai a bakinka ba. Ka san annabi ya ce zai wayi gari Allah ya ci da shi ya shayar da shi, sai ji baya jin yunwa gaba ɗaya. Shi yasa annabi har wani irin azumi yake yi. Idan ya wayi gari baya azumi, da ya shigo gida Aisha ta ce Rasulullah ga gurasa an samu, ce to da ina azumi ko ba ni ci, sai ya ci abincinsa. Wani lokacin kuma baya azumin, in yi shigo gida Aisha da abinci babu, sai da rana fa sai na ɗau azumi, shi kenan ya ɗau azumin sa. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba? Aka bai annabi gurasa aka ce ya daure ici. Annabi ya karɓi gurasa ya ka zai sai dan salula dafa hannun annabi, sai ce kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai arziki hannunka arziki, kai ni'ima hannunka ni'ima. Ina so in ci albarkacin hannun nan naka, in ci albarkacinka a wajen Allah. Annabi ifasa cin gurasa ibe dan salula. Sahabbai suka zo na ce akwai haƙuri. Ka san shi annabi zuciyarsa tas tas take, baya rama shar da shari. Wannan aka ci na ɗabi'a irin ta araman ɗabi'arsa irin ta Allah ce. Ko sa ka ce annabi ina fusata, sai a ce to Allah kake gaya magana, don Allah ne ce ɗabi'a mu ɗaya, kuma shi ma tarbiya, wato Allah bai iya tarbiya ba kenan. To ba Allah ne ma tarbiya ba? A juna cewa Allah yana fusa, wai annabi yana fusata yana ɓata rai, to Allah ne yi ma tarbiya, ba mahaifiyarsa ce ta yi ba, ba mahaifinsa ba ne, ba yi da wa ba yi da ƙane, ba kakarsa ba ba kakansa ba, ba kakansa ba ba kakansa ba, su Allah ne da kansa yi ma tarbiya. In ka ga illar tarbiyya to da Allah kake, don Allah ne ce ni ne ma tarbiya, kuma ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Allah ne mun tarbiya kuma i kyautata mun tarbiyata. Wanda Allah ya ce ayi tarbiya da kansa i tarbiya yaya wannan ka samar da illa. To duk wanda zai ce annabi yana ɓata rai ina cewa kaza, ƙarya yake. In ka ga annabi ya zuciya Allah ka taba, kuma in ya zuciya Allah ya haƙurƙurtar da shi. Ka gani Allah gafarta malam, ya karɓi gurasa ya ci, sabbai suna ta kallonsa, ransu ya ɓaci. Annabi ya ce ku ƙyale shi ba komai. Sai dai gama cin gurasa sai ga Jibril ya shigo. Ka ji fa? Allah ya ce a gaida kai. Ka san Jibril ya zo gun manzon Allah. Duk wani annabi Duk wani annabi mursal da ka sani, Jibril bai taɓa zo masa 2000 ba. Amma billahi lazi, ka san so nawa Jibril zo gun manzo Allah? So 24,000. 24,000. Ni nake gaya ma wannan maganar. So 24,000 Jibril isa ko duniya gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ka san ko aikin ba ƙarami ba ne. A gona za ka rinka jin wannan kalmomin. Allah gafarta malam. Ka ji ba? Allah ce an baka gurasa ka ɗauka ka bashi. Allah ya rantse da ruhin da yake jikinka ya habibi, ya habiballah. Allah ya rantse da ruhin da yake jikinka ya habiballah. Allah ya rantse da sirrin zatinsa, ko tauna maka kai ba Allah sai ya kona shi. A'a, Jibril ya kawo magana zai tafi, annabi ce kai Jibril ya ka wannan bawan Allah muna zaune da shi, mun yi sallah da shi, mun yi azumi da shi, mun fita yaƙi da shi. Jibril me yawa Allah ne? Sai ya ce wallahi Rasulullah abu ɗaya wa Allah tak. Jibril to mene? Ya ce wallahi Rasulullah abu ɗaya ne kawai, zuciyarsa ta ƙi karɓar ka ya Rasulullahi. Duk sallarsa da azuminsa da zakarsa da yaƙinsa Allah ce baya so, tunda baya da kai shi ma Allah baya da shi. La ilaha illallah. Bayan Allah ku kiyaye ba, dole a kiyaye martaban Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ka ji ba karatun na alga ta malam. To yaya wannan gashi ga Annabi Allah ya kore shi ya mai da shi dan wuta. In ka karanta idza ja'akal munafiquna, je ka dawa karanta, zaka ga akan wata sauka, akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina wa ashabuhu, shi da mutanen ta sauka akan su. In ba haka ba ne, dan zatin Allah kakkarfan asiri ka ce ne wa Annabi ƙarya ko ne wa Allah ƙarya, ai Qur'ani ne. Ka je ka ɗaukan tafsirin, na rantse da Allah da ka duba sharha a kansa ta sauka, shi da mutanensa. Yaƙi manzo Allah ya fita ba, aka ɗan salula da shi aka je yaƙin. To dama Allah ya wa 'yan Badar alƙawari, za mu zo kan Badar, ba yaƙin zan faɗa ba. Allah ce da 'yan Badar, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, haka Qur'ani ya faɗa. 'Yan Badar ku aikata duk abin da kuke so, ni Allah na gafarta muku, haka Allah ya ce. To da ɗan salula a ciki sai dai yana cewa da sabai ba gashi nan ba, ana cewa ni dan wuta ne, Allah ya gafarta mu, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka ga Abdullahi bin Ubay bin Salul badda shi a cikin wannan Allah ya gafartawa, ba wanda zai gaba da kai Allah ya saurari kowa ya shi, ko mala'ika ne ma Allah ya shafe mala'ikantarsa, bare wani farar hula. Ai ba yanda za a wani ya ƙi annabi Allah ya karɓe shi. Ka ƙi annabi, ka ƙi yayan annabi, ka ƙi jikokin manzo Allah, eh Allah gafarta malam, ka ƙi sabon manzo Allah, Allah ya karɓe ka. Wa'annan fa duk sun taru ne a gaban Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Duk abin da Allah zai musu, zai musu ne zai kalla annabi. To ka ji Allah gafarta malam. Shi yasa kullum muke cewa da mutane, kar ku kula da wasu mutane, wasu malamai yan neman abinci. Shi yasa ka ji wallahi kullum malam ko ban da ko kwandala, kwandala ban da ita, na rantse da zatin Allah sai in ji wata rahama a zuciyata, in ji albarka, in daraja. Ka san dalili? Allah ya bani da san annabi. In ka zamo kana son annabi to ba abin da zai dame ka. Wallahi duniya ba ta gabana, ba ta damuna gaba ɗaya, ba ta damuna. To ai abin da nake so an bani. Hey, Allah gafarta mala, an bani ƙaunar Annabi Muhammadu, an bani kiyaye kimar manzon Allah. Ina son sa, ina son ahal baitinsa, ina son sabansa, ina son manya-manyan bayin Allah waliyai, ba ni da matsala da su, kullum ana tare da su. Allah gafarta mala. To me zai dame ni? Me za ka bani wannan in ka ban a nan zan bashi in je can kuma in tarar da abin da na aikata. Duk wa'annan da suke wa'annan maganganun, za mu je gaban Allah din, zan zo babin alkiyama. Ba na so in shigar da wani karatu cikin wani. Za ka ji alkiyama yanda take. Na rantse da zatin Allah, in ka je alkiyama kowaye kai, in baka je da manzan Allah ba, Allah ba zai saurare ka ba. In Allah bai saurare ba to kai asara, kayi asara. In kana tunanin kai wasu aikace aikace, dan salulan bai aikace aikace ba shi ba a masallacin Annabi bai sallah ba, aka ki karbata. Ka ji karatun nan fa, ba dai kai a wani masallaci kai sallah, wanne kai sallah masallacin ta ɗauro ma duk cuku-cuku ne a masallacin, ya ki haram, ya ki an kwakwaba da an yi, ka danna haƙin wancan da wancan, ka tattara ana taima fadanci nan ko ƙarya ne karatun ba haka ba ne. Me muke da irin wannan abu ni? Wallahi duk irin wannan abun na rantsi da Allah ko kallon sa ba na yi. Ka je ka tadda mutum malam kamar kaza, amma sirrin zuciyarsa bai karɓi manzon Allah ba, shine matsalarsa. To saboda haka wancan haske Allah subhanahu wataala ya ciro shi daga cikin arfa kashazo. Wannan mace da za a aurarwa da ainihin Za a aure da ita, Allah subhanahu wataala ya sa aka nemo ta, kamar yadda na faɗa ɗazu, tatacciya mai tsarkakakkiyar mahaifa. Allah ya ce mala'iku su shaida. Jibrilu alaihi salatu wassalam dama shi ne ɗan aike, ka san shi dai ya san su Jibrilu. Duk wani annabi da za a aiko ko a kaya ma annabta a duniya, to Jibril ne zai kawo shi. Allah iware a cikin mala'ikunsa. Sau da haka a ƙarshen ba'amala Arfakashazu ya aure da wannan mace tsarkakakkiya. Allah ya sa mala'iku suka shaida, Arfakashazu shaida, an gane, dan a lokacin hatifanci ake ji, mai muryar da baka gan shi ba shi ake kira. Aka zo aka ɗaura aure, kuma hasken jikinsa ya fita ya koma kan matarsa. Ta ba masa ɗa, ana ce masa Abiru ibn Arfakashazu. Abiru sai sirri koma kansa, an gane, matarsa ta haife shi, ai babarsa ta haife shi, yana ƙyalli ina sheƙi, hasken sirrin manzan Allah. Kamar inda na gaya ma, idan fa matar ta tashi haihuwa, an haifi jinjirin daban, yana ƙyalli ina sheƙi saboda ya samu kwansan hasken manzan Allah. Sai kuma hasken personal sai Allah ya fito da shi, ya haskaka ɗakin ɗau ƙyalƙyal kamar walƙiya walwal, sai shiga jikin ɗan. To ɗa ya samu albarka. Ba ga yanzu ga Abiru, Abir ɗan gidan Arfakashazu, wanda sirrin Allah, kyautar Allah, baiwar Allah, daraja Allah, rahama Allah, amana Allah, amincin Allah, an gane, ita tare koma kansa, shine Annabi Muhammadu, annabin rahama, alaihi salatu wassalam wa alihi wa sahbihi wa sallam. To yanzu gashi Abir ya zo duniya, shi ma yayi karamomi da yawa. Abiru wata rana sai wata akuya sai ta faɗa rijiya. Sai aka je ana leƙa, aka ce, kai Abiru, kar ka je gun rijiyar nan. Bai fi shekara 7 ba. Ashe rijiyar ta irin lotan nan, sai je daidai tsakiyar lotan, yana sullewa sai faɗa ciki. To ga hasken Annabi Muhammadu a kansa, la ilaha illallah. Malam, Annabi Muhammadu ba wasa ba ne, kaji ba? Yana sullawa sai aka yi sama da shi da tinkiyar da ta faɗa, ita ma ta ci arziki. Wallahi sakan 3 ba ai ba, sai ga su a bakin gabar rijiya, an fito da su kawai, an zubo da su. Mutane za su leƙa, aka rasa waye turo su. To Annabi Muhammadu wasa ne? Mai ceto ne fa, ice ci wannan yake jikinsa, ice cikin kiyas. Karama ga Amir, mu'ujiza ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka san tina ciki ke mu'ujiza. Abiru bayan ya girma, Jibril ya nemo yadda zai aura. Tsarki ya tabbata ga Allah, ga wannan matar namiji bai taɓa taɓa ta, mai tsarkin mahaifa ce. Aka ɗaura aurenta da Abiru. Ka kiyaye darajarsa da martabarta. An gane, hasken Abiru ya koma kan matarsa. Ta ba maɗana ce ma Faligu. Faligu, an gane, hasken manzala ya koma kansa. Tafiya ta tafiya, matarsa ta haife shi, shi babar ta haife shi Faligu, yana kyalli ina sheƙi. Da aka tashi haihu, sai an ce ma a watan Rajab aka haife shi Faligu. Watan Rajab an taru malam, ana ta maganganu. Sai ɗakin da babarsa take ciki, an haife shi ina kan gadan, sai ɗaki ya kama da wuta. Shi Faligu, sai aka kama iyo, ɗaki ya kama da wuta, ai Faligu yana ciki. Wani Faligu? Ɗan Abiru. Kai, aka ɗauko masa kan ruwa, aka taho da gudu, da an zuba ruwan sai wuta ta sama. La ilaha illallah, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, mai ceto a duniya, mai ceto a lahira. Kaji matsayin manzo Allah fa. Ɗaki ya ƙone tas, sai ga gadan, ga Falugu akai yayi haka ya kame, komai ya ƙone, amma ga shi gadan bai cuta ba, shi bai cuta ba. Aka yi tama, aka ce a'a, to wannan yaro dan baiwa ne. Ban san dan baiwan ne gaba ɗaya jikinsa ba, baiwar sama da ƙasa an dunkule tana kirjinsa, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Haka ita so ita ko ta cikin wutas, Allah gafarta ma, an rasa mai shiga ba. Sai ya ce me ake? Aka ce kaza, ce shi bacci yanzu ma ya farka. Ka ji fa ga wuta tana ce, amma manzan Allah kenan, eh, sallallahu alaihi wasallama. I fito ta cikin wuta ana kallonsa, i fito komai yana hayaki, yana taka gauyen babas babas babas, i fito ana ta kallonsa, dan baiwa ne. To dan baiwa yana cikin sa, ba zai zama dan baiwa ba.
To Faligu ya girma, wannan hasken yana zuhuri a jikinsa, ya yi aure. Jibrilu ya nemo mace, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan matan wani namiji bai taɓa taɓa ta ba. Ƙarshen ma'amala, Allah ya ce da Jibrilu, ka gaya masa, ka zama hatifi a gunsa, kada ya ajiye sai a tsatso mai tsarki, to ai a mahaifa tsarkakakkiya. To ga mahaifa tsarkakakkiya an samo, ya riƙe amana, aka ɗaura aurensu. Faligu haskensa ya koma kan matarsa, ta ba masa ɗa, ana ce masa Gawathimu, Gawathimu ɗan Faligu. Ka ji ba a gabar ta malam, Gawasimu ɗan Faligu, hasken manzo Allah ya koma kansa. To shi kuma ka san abin da ya rinka yi, sai Allah ya jarrabar da ƙarfi. An yi ɗaki za a ɗora kai, ka san kan ɗaki sai an tara ke ɗora. Sai zo ce to ya za aka ce a Gawasimu, ai ɗaura wannan sai mutane 40 sun tari. Ce a'a, ni kaɗai zan ɗora. Suka ce ba za ka iya ba. Sai wani fito ce in ko ka ɗora gasa. Sai ce a ba sai ka ban sa ba, zan ɗora shi. Ina makata, ka san makata irin abun nan da yake haka. Sai sa shi a tsakiya, ya ɗaga shi haka da hannu ɗaya, ake ce a'a kun ga yaro. Ashe sai suka ga nan ɗin haskensa ɗau, ashe ƙarfin jikin Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam. Da rantsi da Allah malam ya ɗaga kan ɗakin shi kadai, ya shiga ta bakin ƙofar, izira wannan hannun ya riƙe makatar, sannan ya sauke kan ɗakin akai. Sai aka rinƙurungu ana ɗaga shi, ana ɗaga, ana ce kai ɗan albarka ne, kai ɗan daraja. To albarka tana jikinsa, daraja tana jikinsa, rahama tana jikinsa, ni'ima tana jikinsa, aminci yana jikinsa, ɗaukaka yana jikinsa. Sirrin hasken Annabi Muhammadu ne a jikinsa. To akwai ɗaukar tafi wannan? Ban ga ɗaukakar da tafi hasken manzon Allah ba. Ko akwai ta? Babu. Gawafimu haka ya rayuwarsa, Allah ya tsare shi, kare shi, yana haske, yana ƙyalli fuskarsa, da ya to za ka gane wannan ɗan akwai baiwa wallahi a jikinsa. Gawathimu bayan ya girma, Allah subhanahu wataala isa Jibrilu a nemo mace mai tsarkin mahaifa. Jibril ce ya rabi, tsarki ya tabbata gare ka, ilimin ka ya riga mu sani. Ga mace namiji bai taɓa mata haka ba. Aka ce to Gawathimu, ga matar da zaka aura. Ya aure ta, hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu iko makanta. Ta haifa ɗa, ana ce mai Sharugu. Sharugu, la ilaha illallah. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Shi sa duk tsatsan da manzan Allah zai bi sai Allah ya tace shi. Sharugu hasken ya komo jikinsa, mahaifiyarsa ta haife shi, yana ƙyalli ina sheƙi. Kuma kamar inda nake faɗa, idan matar ta haifi ɗan, sai dunkulen hasken sai ya fito ɗau, sai ya shiga jikin ɗan. Dan Allah ina so sai ya zo ƙarshe ne zai dunkule ya cure. Za mu zo haihuwa Annabi. Na gaya ma ba alfahari ba, wallahi zan karanto ma haihuwar da baka taɓa jinta a bakin wani mutum ma a duniya ba. Ba alfahari ba, ba alfahari nake ba, baiwa ce da Allah ya yi. Ni kuma kullum ina kula da wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Haka Allah ya ce da Annabi, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Shi Annabi baya son ma faɗa, ɗan baiwa, ɗan baiwa, ɗan masu baiwa. Eh, manzan Allah kenan. To kaji ba ana gabata mala. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, Sharugu yana ƙyalli ina sheƙi. Shi kuma ka san karamar dai suna karamomi da yau, amma ɗaiɗai nake ɗauka karamas. Ran nan Sharugu sai aka yi taro. Ka san wannan abar ta daɗe, suga mazar ƙwailan nan, mazar ƙwaila sunanta ko tsohuwar alewa ce, ta daɗe sosai wannan mazar ƙwaila kake ganin ta. Sai aka zo aka dama kunu, to kifi ɗaya ce duk garin ba wata sai ita, ba a kawo ba. Sai aka ce da wata da an yi amfani da ta. Sai Sharugu ice kuma ganta. Aka ce Sharugu, wannan ba za ta isa ba, mutane sun fi 100. Ka san Annabi Muhammadu dama a da gari kwano ɗaya ci da mutum dubu dubu. Ala gafata, za mu zo kan mu'ujizar manzon Allah, za ka ji inda la ilaha illallah, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, annabin rahama, annabin daraja, annabin tsarki, annabin ni'ima, annabin aminci.
Allah ka taimake mu dan kadarin sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ka bar mu da manzan Allah. Na taɓa faɗa na ce duk rintsi, duk rigima, duk cikurkuɗewa, Allah ka bar mu da Annabi, mu mutu da manzan Allah, mu tashi da manzan Allah. Allah an kai mana haka, baiwa ta cika wacce kai mana. Mu abin da muke buƙata kenan. Ka ji ba kifin alewa ɗaya mazar kwaila, sai ya ce ina garin aka sai ya tsillima a ce a ka ɓata gari, ba zai ishi mutane ba. Ai alewa salaf za a ji ta ba ta bi kwano ɗaya ba ce a ku ka bara nan. Sai haka da hannunsa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasken Annabi Muhammadu mai martaba mai daraja. Sai da hannunsa nan sharugu, hannunsa ya dawo ga kunu yana tiriri, kunun irin na ba irin wannan irin na tsamin nan. Ka san su wannan kunun da muke na yanzu san ba su san shi ba a baya. Da ba sa cin dawa, ba sa cin gero, ba san shi ba, ba sa cin masara, sai alkama da makamantansu, sai acca, sai alas, shine abincinsu. An gane ko? Ya sa hannunsa yana tirin tafasa, ya juya, ya rinka juyawa, ya rinka juyawa, ya rinka juya. Sirrin hasken Annabi Muhammadu yana sarrafa wannan abu. Na rantsi da Allah sai abin ya daskare, sai ya zama siga gaba ɗaya, gaba ɗaya zama siga ba. Aka ce to sharugu me wannan? Yace gashi. Ka ji ba? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka ban mu da ƙaunar manzan Allah. A'a, aka ɗauko ta makeken kifi cikin masaki, aka daddatsa, aka ce to ai yanzu kunu sabo za a yi, tsimi sabo za a yi, yan waje kaza ku ɗauki kifi kaza, yan waje kaza ku ɗau ƙwari kaza, ɗan waje kaza ku ɗau yanka kaza. Dan aka rarraba, aka ba shi ce ni ta ishe ni, ai na sha. Ai baka ɗanɗana ba? Ce na ɗanɗana. Ka ji ba? Sirrin Annabi na jikinka, ba ka dace ba a ce wannan Allah yake da shi, wannan Allah ya fi so, ɗan fadar Allahu, a ce kai kana yi da shi, Allah ina yi da kai, ai ka gama. To ka ji ba? Allah gafarta mala. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan ina daga cikin karamarsa, mu'ujiza ga wanda yake jikinsa, sirrin Allah, ajiyar Allah, ɗan fadar Allahu, mai suna mimun ha'un mimun dalin, Rasulullahi, Habibullahi, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ina son sunan nan mala. To ai suna ne da Allah ya tsara mulki da shi gaba ɗaya. Ka san na taɓa faɗar wani abu. Allah subhanahu wata'ala za mu zo gun yayi wata gwaninta da ya tashi a arwahu, ka gane, sai ya ƙirƙiro rayuka na annabawa 124,000, amma ba jikin annabawan. Ka fahimci wannan? Ba jikin annabawan sai arwahun. Allah sai ba su a nan, ya sa su a hijabin almajari, aka ce hijabin izi. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya, ya ƙirƙiro ruhin manzanni 100,313, ruhin manzanni 310, badda ruhin manzan Allah 312. Allah ya saka su a wannan hijabi na almajadi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya, ƙirƙiro ruhin mala'iku, mala'iku, manzannin mala'iku da mala'iku gaba ɗaya. Allah ya ƙirƙiro su tun daga kan Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu da nake faɗa, har izuwa mala'ika Ruhu. Eh, wani mala'ika ne, algafata mala, a fadar la ilaha illallah. Wani mala'ika ne, tsaya ka ji, shi kadai idan ya sujada gaban Allah kirim, sujada shi kadai daidai take da sujada kawunan mutanen duniya gaba ɗaya. Ba shi ne manzo Allah ya tar da shi ala shi ba, yake cewa da sabbai in an taru an bauta Allah, Allah bai karu ba, in an saba Allah, Allah bai ragu ba. Ni'ima da yake kwaro mana bata ragu taskasa ba, yanda yake Allahu haka yake Allahu. Allah kenan, gagar misali, gagar koyo. Ka ji ba wani mala'ika sunansa Ruhuhu, a guna zaka ji shi. Eh, mala'ika ne. Allah subhanahu wataala ya kirkiro tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a ƙirƙiro, Allah zai sa a haife ta. An gane? Allah tattara arwahu mu gaba ɗaya, mu ma duk da mu a ciki, ya saka mu a wannan hijabi. Allah ya ƙirƙiro tun daga kan Ifritu wannan aljanna har zuwa Sari Mari wannan aljanna.
Gaba ɗaya mazansu da mata Allah ya ƙirƙiro ruhi ba jikinsu ba, duk ba a jiki muke ba, a ruhi ne. La ilaha illallah. Allah ya ɗauki girma, kaga ɗaya, ya ɗauki buwaya, ya ɗauki yarda, ya ɗauki girma, ya ɗauki matsayi, ya ɗauki cika annabta, an gane, ya ɗauki rahama, ya ɗau aminci, ya ɗau ni'ima, ya tattara su yi dunkule ibe Annabi Muhammadu alaihi salatu. Yace na rantse da zati na ban yi irin ka ba a fadata, ba zan irin ka ba a fadata, ba zan ba abokin tarayya ba a fadata. Kaji mai matsayi ba Annabi Muhammadu alaihi salatu. Ba wani fa annabin da zaka faɗa ya matsayi irin wannan, Allah gafarta mala. Allah sai a ruhi sai ce da manzon Allah shiga wayancan tarin arwahu. Aka sako manzon Allah fa ito La ilaha illallah. Ya danne mala'ikun, ya danne annabawan, ya danne manzannin, ya danne aljanin, bare mu fara hula. Idan da ko aka yi shiru. La ilaha illallah. Ka ji ba matsayin manzon Allah. Ko da an bar su haka yana haka to ba annabi, ba mursali, babu, shikenan magana ta kare. Shine annabin, shine mursalin. Manzon Allah kenan. Yasa aka ce wannan bai san shi ba, ai bai san shi ba, wannan isan shi ya san shi. Ka ji ba? Allah subhanahu wataala a arwahu sai ya ce da mala'iku tare da ilimi na ya sani. Ice annaba ilimi na ya riga ku sani, zan tambaye ku alastu bi rabbikum? Mala'iku, annabawa, manzanni, shin ba ni ne Ubangiji ku ba ne? Mala'iku suka shiru ba amsa, annaba suka shiru ba amsa, manzanni suka shiru ba amsa, aljanu tsit ba amsa, bare mu aka yi tsit. Sai da Allah ya haskako, sai Annabi Muhammadu yana ciki, sai haka ya motsa, ya yi zuhuri a sunansa a zahiru. Allah sai ya buruzi a sunansa a zahiru. Annabi ya leƙa sai ce bala anta rabbuna, ah, ai kai ne ubangijin namu, duk nan kai ka kirkire mu. Allah ya ce na rantse da zati na da buwata kaf halitta ta, na san ba mai ban amsa in ne tambaya sai kai habibi rasulullahi, dan ba wannan nabi sani na sai kai, ba wannan nabi yarda ta sai kai, ba wannan nabi ɗaukaka ta sai kai, ba wannan nabi girma na sai kai. Ka san a Qur'ani ma abu uku ne: Allah karim, annabin karim, Qur'anul karim. Allah ce duk kai da tattara na bewa. Sai Allah ya ce fita daga cikinsu, je ka cikin joninka. Menene jonin manzan Allah? Annabi sai i fita war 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 war. Eh, Annabi Muhammad ya nannaɗe jikinsa tas, idun kule sai ya tinkari la ilaha illallah. Wancan ha'un din haƙuri da Hausa ko? Eh, haƙuri aka ce wanda Hausa. La ilaha, wannan hakurin da ruhin Annabi ya tinkari la ilaha illallah, ya buɗe ya tsawo ya faɗi, ya buɗe ya tsawo ya faɗi, ya buɗe ya tsawo ya faɗi. Annabi na zuwa sarf sai ya shige ciki, sai Allah ya rufe kaf. Ka ji ba? Allah ya sakandamantar da ruhin Annabi a cikin la ilaha illallah. Isa kandam i juya shi, i cakuɗe shi da kumfa ya kono, sai Allah ya buɗe bakin hakurin, sai ya tumbuɗo mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ya ce mun riƙi sunan da za mu yi tsarin mulki da shi guda ɗaya. Sai aka ji in baka san Annabi ba. Tsarin mulkin Allah wane ne? Manzan Allah ne, manzan rahama, manzan yarda a fadar Allah. Ka ji ba? Da kai za mu yi tsarin mulki a fadar mu. La ilaha illallah. Kai in Allah ya yarda da kai magana ta ƙare. In Allah ya yarda da kai to maganarsa ta ƙare. To Allah ya yarda da manzan Allah. Allahu da ya ƙirƙiro Annabi yana san manzan Allah. Kai kishi irin na Allah, amma ice da kai za mu yi tsari. Sai Allah ya ce za mu fitar da shika-shikan musulunci guda biyar. Farkonta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ce mun sa shi a ciki, mun haɗa kanmu da shi. To ka ji karatun nan. In ba shi musuluncin babu, sai ka fara sa shi a musulunci a farko, sannan musuluncin ka ya zama musulunci. In baka saka shi a farko ba, to zaka ce la ilaha illallah sai sallah, ƙarya kake. Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, ɗaya kenan fa a shika-shikan musulunci.
Shi sa in kafiri ne zai musulunta an ce ka ce ashadu Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, sai a ce ka ce wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi sai ya faɗa, dole sai ka faɗi wannan suna. Ka ji ba? To malam, me wannan suna dan Allah ba shi za a riƙe ba a shika-shikan musulunci ba? Allah ce sai kuma sallah. Daga wannan sunan sai sallah. Allah ce sallan ma ba za mu sa ta a Ƙur'ani ba, a jikin gaɓoɓinka za mu sa ta, habibi rasulullahi. Shi yasa na taɓa faɗa, har yanzu ba a ban amsa ba, kuma ina fatawa. Duk Ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnatu wan nas ko zuwa sadaqallahu azimi, bayan da Allah ya ce ai masalla raka'a da inda akwai ina fatawa. A ban amsa, ina jira. Inda Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya, amma raka'a fa inda Allah Qur'ani ce a tsaya, in an tsaya a kalla alƙibla, in aka kalla alƙibla a jefa niyya, idan an yi niyya a yi karatun fatiha, a ɗora sura, a yi ruku'i, a yi tasbihi, a ɗago, a yi sujada, a ɗago, zaman tayya, a yi sallama. Duk ƙur'ani ba wannan ayar, ba wannan thumunin, ba wannan sura, ba wannan jiz'in. Tana ina? Tana cikin gabar Annabi Muhammad. Tun kan a saukar da Ƙur'ani manzon Allah ya nuna sallah a duniya. Izo ya sallah shi kadai, shine ake cewa shi gaban musulunci ne ma. To ba sai da ya zo ba kai musulunci, to tun kan musulunci yake musulunci. La ilaha illallah, kuma shine musuluncin Annabi Muhammadu. In ba shi ba musulunci. Ka ga yadda yanda za ka musuluncin ka babu shi. Kuma an ka isa kai sallah ba shi, ai na taɓa faɗa, na rantse da Allah baka isa kai wa Allah sallah ba sai da Annabi. In kuma za a yi ga fili ga mai doki, a zo mu zuba mu in zaun. Ka gani bana muƙabala, bana mubaraza, bana mubahala. Ka banci wannan? Amma in ka taɓa nan gunzami in ce a zo a yi inda za a bauta wa Allah ba Annabi, ƙarya ne, ba wannan ibadar. Inda akwai ina fatawa kaf cikin Alƙur'ani. Ka ji ba ala gafarta malam? To me wannan matsayin ba dole ka riƙe shi ba, ba dole kai tafiya da shi ba, ala gafarta malam? Kuma na taɓa faɗa, azumin Ramadan ba yana muna yin 30 ba ba ɗaya ko 30. To duk Qur'ani ba inda Allah ce kai ma azumi 30 ba ɗaya ko 30. Inda akwai ina fatawarsa. Haba malam, mutane ba su gama fahimtar manzo Allah ba. Da fara Ramadan Allah ce za a yi shi, sabbai suna munna sun ji a bakin manzo Allah. Me Ramadan? Ice wani wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne mai haske wanda Allah zai gafarta mana, yi mana afuwa. Allah bai yarda wata al'umma ta azumci watan Ramadan ba sai ni ya bewa da al'umma ta. Ajiye mana shi aka yi fa shi Ramadan din, kuma dan Annabi Allah ya ajiye shi. Wani mutum ya taɓa cewa da ni wai ai Lailatul Qadari, subhanallahi, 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 ni ba zan ma iya faɗa ba. Ko wannan daren wai ya fi daren da aka haifi Annabi. Sai na ce to tsaya in tambaye ka, me ne da Lailatul Qadar, me a cikin sa? Na ji dai Qur'ani ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya ta matla'il fajr. Albarka da aminci da haske suna sauka har izuwa wayar gari. Na ce to ɗauko mun watan da daren da albarkar da take sauka da daren take sauka, dunkule su a gu ɗaya. Ɗauko mala'ikun Allah sa su ɗora su a kai. Ƙarewa ba ma ruhu ba da yake sauka, ɗauko mala'ikun gaba ɗaya jingina mun su a jikin daren. Ɗauko annaba da manzanni da Allah tura mun su. Tsaya ka ji algafa ta malam, karatun da baka taɓa ji a bakin wani ba. Ɗauko mun darajar sama ta ɗaya zuwa ta bakwai da Allah ɗora a can wajen. Ɗauko mun mustawan, ɗauko mun Sidratul Muntaha, ɗora mun ita a can karatun. Ɗauko mun lauhu da ƙalamu, ɗora su a can, Allah gafarta malam. La ilaha illallah. Ɗauko mun rafurafun, ɗauko mun arrauhan masu ɗaukar al'ashi, ɗauko mun al'ashin ma ɗungurin gum, ɗauko alkursi, ɗora mun su a nan. Tattara duniya kaf da abu ɗora mun ita a nan. Ka tattare su nan Allah, ɗauko mun Annabi Muhammad shi kadai. Ajiye shi a nan. Da wannan tarin jirgi da wannan ƙwaya ɗaya, wanne fa agun Allah? Tambaya ce nake. Na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa an hada su da Annabi kamar babu da akwai za zama agun Allah. To wayannan da Allah bai ce in zaka mi ibada ka faɗe su ba, ina ruwan Allah da su? Kawai bayan sa ne ce ku bi ni ko ku bi wannan. Allah ba zai ce waɗi wallahi waɗi rasul, haka yake cewa. Ba cewa ku bi ni ko mala'iku, ko yana faɗa? Ba cewa.
Ko ku bi ni ku bi annabancin, a'a. Wa adiyu Allah wa adiyu rasula. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Kaji fa inda Allah ya ce. Ku bi ni ku bi wannan annabin, ice kai wannan ibi wannan annabin ma ba shi ba, ni Allahu ne ya bi. To yaya kuma? Dole sai ka bi ta kan manzo Allah. Na ce ka faɗi lailatul qadar ala gafata shi da aka bi annabi ma shi mu fa aka biya mu. To abin da aka yi mana kyautarsa, to akwai kyauta sama da ta annabi? Sai babu. Ku rinka faɗar karatu da Allah. A jami'a ta Azhar, jami'a ta Azhar, malami ta yi tambaya ce kai ita da ɗaliban manya, professor, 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 doctor, doctor da yawa. Ice kai da Ka'aba da Madina wace tafi? Manyan profesai suka ce ai Ka'aba tafi. Ce Ka'aba tafi, eh, saboda me? Suka ce ai saboda can aka ajiye farilla. Sai wata yarinya karama, salamu alaikum. Malami ce yawa, ta ce Madina tafi, ce ta yi tsaye. Me hujja? Su sun faɗi wata hujja, ke fa? Ta ce saboda Annabi Muhammadu yana rauda a wani. Ice alhamdulillah. Sai ya ba ta pass, ya ba ta certificate, aka sa mata hannu har ta gama makaranta ba za ta yi komai ba. Ala gafarta malam. Sai suka taya professor na ya ce to yanzu an ɗauki wannan kaban aji aka ajiye annabi, wanne za ku ɗauka? Sai ya ce eh, haka ne, annabin za a ɗauka. Ce to ku fahimci komai yarinya karama, Allah haska. To shi annabi haske ne, in ba a gane da ba za ka gane shi ba. Allah gafarta malam. Ka ji ba? Shi isa shi annabi sai mai rabo ne yake son sa. In ba ka da rabo ba za ka so manzon Allah ba. In kai ka so manzon Allah rabo ne. Wallahi al'azimu san annabi sai da Allah ya tantance waɗanda za su so shi, su ƙaunace shi. Wannan Allah zai tafi da su, yi musu rama, yi musu albarka, yi musu daraja saboda albarkan manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kamar inda nake faɗa, sai da i tantance iyaye tsarkaka, mahaifa tsarkakakkiya, tsatso tsarkakakke, i dunkule itace, ya ɗauko Abdullahi, ya ɗauko sai da Amina, ya haɗa su, ya ba su wannan ajiyar da ba irinta a duniya. Na sha faɗa, ban ga matar da ta tsuguna ta haifi ɗa irin Annabi Muhammadu ba. Ban ga baban da ya auri mace ya haifi ɗa aka nuna ɗan aka ce irin manzon Allah ne, babu shi. Inda akwai ina fatawa, in babu wa'annan iyayen to baka ba su wanda aka ba su ajiya. Ɗan da ba sama da shi a sama da ƙasa a gun ibada sai da shi. Sallan nan da ai za mu zo kan sallah, ba zan yi bayanin ta ba, sai ka ji inda annabi duk abin da ya faɗa sai da shi za a yi a sallan ma. Na rantse da Allah shi ya tsara ta, ba tsarin ta a Qur'ani. Wani ce waqimu salata, sai da Allah tsaya malam, ni zaka ga waqimu salata, ajiye wannan waqimu salata kuma aka yi me? Ku tsaye da sallah, sai aka ce ai me kuma? Ga karatun da ne maka ɗaya bayan ɗaya, annabi ne ya ce ayi kaza. Wani gun ma ba Allah ne zai ce a faɗa ba, annabin ne zai ce a faɗa. Ice kaza nan za ku ce. Hatta alwallan nan farillata guda huɗu ne a Ƙur'ani, amma annabi ya ɗauko uku ya ƙara suka koma bakwai. Zan zo wajen, ba zan faɗa ba yanzu. Za ka ji ma sallar, na rantse da Allah ba alfahari ba, kana sallah ko in ka ji wannan bayan dan sai ka ce to akwai gyararraki, akwai gyara, algafarta malam, za ka ji ta a bakina. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, algafarta malam, dole ne bawan Allah ya tsaya ita ce hankalinsa da ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe memorinsa, ya sa ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya sa ƙaunar ahal baitin nabi, ya sa sabon manzan Allah, ya sa manyan waliyan Allah, bayin Allah wanda suka gama duniya lafiya, suka ba da saƙo na ƙaunar manzan Allah. Dole ka riƙe su, ba dole ka riƙe su ba, da su ake tafiya. Ka ce ba kai ba bayan Allah, yaya? Kai waye? Me ka sani? A gunwa kai karatu? Waye malaminka? To su ne dai, su ne waliyan Allah, su ne waliyai. To yasa Ramadan ɗin nan da ya gangaro, sabbai suna munna, sai ga Jibrilu. Manzo Allah ce Jibrilu, Allah ya ce za a yi Ramadan, ya aka yi guda nawa zami? Ka ji ba sahibu tawazu, ma'abocin ladabi. Wuli ce to ya Rasulullah bai faɗa ba, ya ce to ka tambayo mana rabbil alamina, mu bayinsa ne, nawa ke so a azumin? Da Jibrilu ije sai Allah ce ka je ka ce da habibi Rasulullahi, ya san al'ummarsa, ya san tsarinsu, ya yanke nawa za a yi mun azumin. La ilaha illallah, Annabi Muhammadu, kaji ba? Shi zai wa Allah gejin azumi. Ka san fa Allah ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumin nawa ne, ni na san sakamakon da zan bai mai yin azumi.
Amma Allah ya ce a je gun annabi yanke hukunci nawa za a yi mun ni Allah, haka Allah ya ce masa. Shi zai gejin azumin, ka ji ba? Dan Allah wanda Allah a ibada farilla ya ce ku tafi gun wannan ya fi farilla ya yanke hukunci nawa za a yi mun. In annabi ɗaya ce a yi wa Allah, wallahi ɗaya za a yi. In ya ce biyu za a yi, biyu za a yi. Jibril izo, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ba fa wanda ya san ka sai Allah. Girman ka ya fice duk inda ake ɗauka, matsayinka ya fi na kowa. In ji Jibrilu, ya Rasulallah, wallahi darajar ka ta fita kowa, arzikinka ya fi na kowa. Ya Rasulallah, kai mai arziki ne, kai mai daraja ne, kai mai albarka ne, kai mai rahama ne, kai mai aminci ne. Ka ji fa Jibrilu ne yake yaban Annabi Muhammadu. Saboda haka mawaƙa ku riƙe yaban manzon Allah, kan ku baya, ku riƙe yaban manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jibril izo bayan ya ga annabi wannan sai ya ce aka yi Jibril, Allah ya ce kai mai iyaka. Ya ce Jibrilu azumi fa, ce azumin fa kai ba ka fa azumin agun Allah ba, ka ji ba ka fa azumin kai agun Allah. To ana sha faɗa sai ga azumi bakan magana ba ga annabi ba, in ka ga annabi kashe ka zabi, haka dai ko ba haka ba ne magana ta a yo in ka zagi manzo Allah an ce a kashe ka burus ka bar duniya kuma ka tafi can ka faɗa wuta. Ka ji ba Allah gafarta mala. Annabi ce to Jibrilu ni Allah shi mamaki ma ike shi ne Jibrilu ce ya Rasulullahi kana da girman da ba wanda ya sani wallahi sai Allah. Ya Rasulullahi Allah fa yana son ka, Allah ina jiji da kai, da kai fushi sai Allah ya fushi, da ka yarda sai Allah ya yarda. Manzon Allah kenan. Ka ji ba matsayinsa fa. Kuma Jibril ce na gani Allah ya rubuta kayansa kayanka ne, kayan shi Allah kayanka ne ya Rasulallah. Kaga Jibril na ladabi yana biyayya, Allah gafarta mala. Ka ji ba? Annabi ya tara sahabbai ran Juma'a yayi huɗuba, yayi huɗuba, ya ce to Ramadan da za a yi Allah ya ce mi masa iyaka, ku ban shawara guda nawa ya kamata a yi. Sai dai Ali dan Abu Talib karramallahu wajahu. Ka san shi sai dai Ali jinin manzon Allah ne, shi yasa duk wanda ya gaya sai dai Ali magana annabi ya gayawa. Kuma na taɓa faɗa, shi sai dai Ali da mahaifinsa Abu Talib da mahaifin manzon Allah Abdullahi, uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdul Muttalib. In ka taɓa Aliyu ka taɓa manzon Allah, in ka taɓa manzon Allah ka taɓa Sayyidi Ali. Saboda haka duk wanda ka ga ya taɓa Sayyidi Ali mara albarka ne, wannan Allah ya tsine masa albarka ne. Sayyidi Ali ba taɓa jinin manzon Allah, Ahlul Baiti fiyo, Allah gafarta mala. Kai ka taɓa Sayyidi Ali, annabi ba fushi yake ban an taɓa shi. Ya taɓa taro manzon Allah a Gadiru Khan, wani waje ne aka cika aka cika. Annabi alaihi salatu wassalam ya mutum uku sai su ɗau kwano ɗaya na abinci. Annabi ce kwanan mutum uku mutum huɗu ya ishe sai wani shiga. An mutum biyu suna ka, annabi ce na uku ya shiga. Kowa ya samu abokin ci kaf, sai dai Ali ba ba shi abokin cin abinci ba. Sai dan ji bai ji daɗi ba kaɗan a fuskarsa, shi sai dai Ali. Sai ya tafi guma zai zauna. Ali, annabi ce Aliyu ya za ka je can? Ce da billah kowa an bashi abokin ci ni baka ban bai ci. Haba Aliyu, ai kai na tanadar wa kaina, kai ne abokin cin abinci na, ni kai ne kai ni ne kai ne ni ni ne kai, ni da kai kamar Musa da Haruna ne, sai dai ba annabi bayana. Ka ji bayan da manzon Allah iga sai dai Ali, kuma ya riƙe hannun Aliyu, ya ayyuhal ashab man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Annabi na shauki faɗi wannan maganar, wanda na zamo shugabansa ne to Ali ma shugaba ne. Ka zagi wannan a ƙyale ka. Nu'manu bin Harsi, aka ce Harsi na bin Nu'man, sai aka ci ban zo gun ba amma sai na shigo da shi. Kawai yana can gonarsa, mutumin kirki ne fa da jama'arsa da komai, amma dama yana dan munafunci munafunci. Da an ce annabi ya baka daraja sai rinka ganin kamar daraja, kamar dai mutanen yanzu wasu daga ciki. Da an ce ga wani abu na falala ko na daraja ko na albarka wannan annabi ya ce a yi, sai mutum ya kasa yi, kuma ya rinka sukan masu yi saboda shi ya kasa. Yana gona sai aka yi ma ainihin Umar bin Harsi ce na'am, ai annabi an yi taro a Gadir Kham, yanzu ma taron bai baje ba an cika. Annabi ya ce da Aliyu, ni da kai kamar Musa da Haruna ne, sai dai ba annabi bayana. Ya ɗaga hannun Aliyu ice man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda na zama shugabansa ne Aliyu ma shugaba ne. Yace annabin eh, wannan yaron Aliyu eh, dan gidan Abu Talib ce eh. Sai wanke hannun sai ya daina noma, da yake bala'i ya zo masa haka kawai. Itattara yaransa aka to a dawakai izogun annabi.
Annabi ce Annu'mani ne yanzu ka zo? Ya ce ya Rasulullah yanzu na zo. Ka san annabi akwai sakin fuska. Ya aka yi Nu'man? Sai ce wallahi ya Rasulullahi ai yanzu na zo, ina can ma ina aiki. Ya Rasulullahi ka ce Allah ɗaya ne, tambayarsa kenan. Ka ce Allah ɗaya ne ya Rasulullah, mun yadda Allah ɗaya ne, mun bi ka. Ka ce kai ma'aikin Allah ne, mun yadda mun sallama. Ka ce bayan wannan za mu tsaye da sallah kullum sai an yi biyar. Ya Rasulullah muna sallah biyar. Ka ce za a je aikin haji, ya Rasulullah mun yadda mun yi aikin haji. Ka ce za a yi zakar kuɗi da ta noma da dabbobi, ya Rasulullah mun yadda. Ka ce za a yi azumin Ramadan, ya Rasulullah mun yadda. Sai na ji wannan yaran sun je mun da wani bayani, wai ka ce wanda man kunta maulahu fa Aliyu maula, wannan ka zamo shugabansa ne, Aliyu ma shugaba ne. Ya Rasulullah haka ne? Annabi ce Nu'man haka ne, ni na faɗa. To ya Rasulullah kai ne ka kirkiro ka faɗa ko Allah ne ya faɗa? Ka ji fa maganar nan ba. Sai ce na rantse da wanda ruhina yake kudurarsa Allah ne ya faɗa. Sai ya juya ya ce Allah in dai magana annabin nan gaskiya ne, Allah da kanka ka jefe ni da bala'i. Ka ji karatun nan Allah gafarta mala. Na rantse da Allah, Allah bai taba kwala wani dutse ba sai shi. Allah ya ɗau dutse da kudura da ke kanta kwal. Sai ga sala sa'ilun bi azabin waqi'un. Mai tambayar azaba ita tambaye mu azaba mai afkuwa. Kaji ba? Kaji ba? Lil kafirina laysa lahu dafi'un. Allah ce kafiri ba shi da mai ije ta. Daga ina take azaban ne? Min Allah zal ma'arij, tana ga daga Allah ma'abocin al'arshi. Daga nan fa ta to kai sai azaba, sai aka ji dam tar da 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 da. La wallahi kai ka kalli annabi ka ce wai in gaskiya yake yi annabi ba ka fa ka kalli Allah ne ka ce Allah ko kana da gaskiya ka ba ka faɗa. Man zakarani min khairan zakar Allah, haka manzo Allah ya ce wanda duk ya faɗe ni da alkhairi ba ni faɗa ba Allahu na ya faɗa. Ka kalli annabi ka ce wai in dai abin da ya aba mala mutane yanzu ni fa duk bana kallon su ba. Shi za gani ba ruwana da kowa, wallahi mutane bana kula kowa, ba ruwana da kowa, duk malaman da suke surutai ba ruwana da su. To me amfanin kula su? Annabi ba shi da kima a idan ku, a zuciyarku. Gidan annabi, ƴaƴansa, matansa ba su da kima, sabansa ba su da kima. Eh, shehune manyan waliyan Allah da suka gama duniya lafiya, duniya take tai da su, ba su da kima a gunku. To wannan wani irin bala'i ne? Duniya za ku zauna ne? Allah bai fada ba ta ba matabbaciya bace. To me amfanin wannan? Kuma duk tsoron talauci ne ba. Wallahi ka zo ka faɗa ka ya mutsa hazo a baka kuɗi, shi yasa kake ganin ni wato na gode wa Allah. Wallahi ka san Allah ban da kuɗi, amma sai Allah ya zare min san in tara su a zuciyata. Ka san dalili? Sai na zauna lafiya. Kana kallo ta ran keke zan hawan fita. To ba ruwana da kai, ina ruwana da kai? Tun da nake da annabi arena ina ruwana da kai? Sai in hau mashin in tafiya ta. Sai ka ganna a ƙasa ma hannuna shine wallahi shine. In ce ni ne, salamu alaikum, mu gaisa, shige shige. To ba ruwana algafarta mala. Eh, an Allah ma kwalliya da ƙaunar annabi Muhammadu ka sha. Ka gama duk wani abu da za a baka shi, in ba a baka manzan Allah ba to shirme aka baka. Ka ji ba? Kankace mai aka gigice aka ɗimoce. Wannan izo zai damƙi wannan Nu'manin ma yaransa yana damƙarsa sai ji an damƙi hannunsa, haka suka mutu. Aka taru gun annabi ce to Nu'manin mutumin kirki ne, amma daga baya sai zama mutumin shashasha. Ka kalli annabi kai wannan maganar, ya Allah zai ƙyale ka? Don me Allah ba zai ƙyale ka ba? Allah gafarta malam. Ka gani? Shi sa wajibi ne musulmi yanzu kullum ina kiran matasa masoya annabi Muhammad, matasa samari na manzan Allah, gwaraza na manzan Allah, ko haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a ƙaunaci annabi, a so shi, a sallama mu aimar taslimi. Ran alkiyama za ka ga alkiyama matasa ta tara, algafarta mala. Kar ka sake a wannan farfaje ta annabi a ce babu kai, ka zama a sahun gaba, ga ka ga sabon annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, dan ka ji daɗi. Shi yasa duk wanda zai ganganci ya taɓa annabi sai Allah ya taɓa shi, wallahi kowa ya shi Allah ba zai ƙyale shi ba, dan Allah ba kallon kowa sai manzo Allah. Allah ka bar mu da annabi.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ƙara mana ƙaunar ahlul baitin gidan Annabi da sabon manzon Allah, waliyan Allah. Allah ka ban mu da su, ka ƙara mana ƙaunar su, ka cire mana hasada daga zukatanmu. Nasu dama ba mai musu. To ba mai musu. To mun yadda shugabanninmu ne. Baka da shugaba kuma ka zama shedan. Tun daga farkon duniya mutum ɗaya ne Allah ya ce ba za ka shugaba ba, kai ne shugaban shugabanni, kai ne malamin malamai, kai baka da malami, malamin sa Allahu ne, manzon Allah. Amma dole sai ka samu sila. Haka ne ko baka ba ne? To shi ne dalili. Allah ka sa mu dace. Allah ƙara mana ƙauna annabi. Allah ƙara annabi wasila da fadila fil janna. Wasila da fadila da ake cewa Allah ƙara annabi, ba daraja ake ƙara ma ba, ba albarka ba. Ai shi daraja tsartsar ta cika annabi, albarka tsartsar ta cika shi, ni'ima tsartsar ta cika shi. Dama amintacce ne a fadar Allah. A'a, wai Allah ya ƙara ma yawan wanda zaka ceta. Ka gane? Addu'a ake ba Allah ya ƙaro ma wa'anda zaka ceto. Shine wasila da fadila, wasila tsanantuwa. An gane? Saboda haka Allah ya ƙara ma waɗanda zaka ceta a gaban tsaron alkiyama. Allah ka samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Insha Allah za a ci gaba da wannan kasir wanda muke yi awa 500, kuma Allah ya samu inda muka yi farkon sa muka ƙarshe. Dama an yi su kawai dorawa ake ne, dorawa ake, muna son fitar da shi. Mala ba sai a dage. Allah ya riko da hannu, Allah ya sa kuma a dace. Alfarmar kadarin sirrin fiskar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.